Yawwa, tara da kaga zuwan da wuri yana ɗan dafawa. Na ga tara da 'yan wasu abubuwa. To, a'udhu billahi sami'il alimi min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wa la'natullahi ad-da'ima ala a'da'ihi min al-awwalin wal akhirin. To yanzu za mu tafi ita risalatul huquq kenan. Jiya mun yi haƙi na ɗaya ko awwal wa thani, yau za mu shiga alhaqqu thalithu kenan, haƙi na uku na bayanan Imamu Zainul Abidin salamullah alai. Yace wa amma haqqul lisan, ɗaya daga cikin julud da aka gama mana bayani yanzu cikin suratul Fussilat ko cewa ta shahada alaihim sam'uhum wa absaruhum ko ƙarshe ma cewa juluduhum bima kanu. To shine yake cewa fa idza yake wa amma haqqul lisan, shi haƙƙin harshe shi kuma ya ce fa ikramuhu anil khana, mutum ya karrama shi ga barin khana, shine alfasha ta baki, irin sa ashar da zagi haka, irin mutum ya zindima ashar ko ya rinka yin maganganu marasa kan gado, ko da abin nan tsakaninka da abokinka ne, an lura ka fuskanci wani abu wanda bai so, kuma ka san abin yana bakanta mara rai, amma saboda bayan da zai da kai sai kake masa kana. Duk wani abu wanda yake na alfasha ne ake da harshe, haƙƙin harshenka ne a kanka ka tabbatar baya yi, ba ka sa shi yana yi. Wata awiduhu kuma alal khairi, ka idantar da shi. Me yake cewa idi? Annabi Isa lokacin da mutane suka tambaye shi a saukan masa da ma'ida daga sama, ta kuna na idan, ta zama mana idi, ma'ana duk shekara na mutum na ranar. To idi al'ada, ada ya'udu, daga al'ada ne, al'ada ganin ma'ana kaza. To ka al'adantar wa ta'widuhu, ka al'adantar da harshenka alal khairi, akan alheri. Ya riga ya saba alheri, duk amin da harshenka zai faɗa alheri ne. Kuma kaga akwai hadisin annabi da yake falyaqul khairan aw liyasmut, shine mafitan mutum. Ka gani ko mutum ya faɗa alheri ko kuma ya shiru, haƙƙin harshe akan ka kenan. Wa hamluhu alal adabi, ka ɗora shi kuma akan abin da ya dace da ladabi. Ladabi a al'adarku ko a addininku, abin da ya zama wannan shine ladabi a addininku, sai ka ɗora harshenka akan wannan. Ka san shi akan adab ɗin nan ana samun bambancin garuruwa ko? Yanzu misali abin nan a nan idan akwai wata bishiya zan ajiye abu ko randa gabashin kamar nan Kano da Kano, abin da ya dan gabas da zaka ji mutum ya ce gindin randa ko gindin bishiya ko, amma a Zaria sai dai a ce kusa da randa ko tushen randa ko tushen bishiya. In ka ce gindin randa da ce a'udhu billahi min kai batsa, kaga a Zaria kenan ko. Haka nan a yankin Sokoto shi kuma ba za ka ce ma tushe ba, ka ce shi wannan ka ce ko gindi ko tushe, ba za ka faɗa ba. A'a, shi kalmar ma yanzu ba zan iya faɗa ba, saboda yadda take a nan ma a nan yanzu ma ba zan iya faɗa ba, saboda katafariyar batsa ce. Amma a Kano da yankin balantane a Zaria da su wannan da muke iya faɗa ma a Kano, su ma ba sa iya faɗan wannan, ko ba ka lura ba? Ka gani ko? To yankin Sokoto su kuma za su faɗa ne. Kuma wannan Sokoto har manyan malamai har waliyai haka suke faɗa. Shehu Dan Fodiyo rahmatullahi alai a rubuce-rubucensa da in zai faɗi kalmar ko tushen bishiya ko yana faɗa ne da wannan yaran na Sokoto. Ka duba ka gani ba.
Su a can normal.
Normal. Kuma a can munan za mu ce ɓera, su kuma a can shine da kusan kwatankwacin waccan kalmar tamu da suke faɗa a batun gindin bishiya ko tushen bishiya. Yanda munan mun faɗa yanzu Kano da Zaria, na ce gindin bishiya a Zaria na yi batsa, sai dai in ce tushen bishiya. Kano kuma lahalau ko. To na Sokoton ma ba zai faɗi yanzu a bakina, sai a bakin wanda ake cewa ‘yan daba ko, su ne irin in za su yi zagi na cin mutunci ga uwan mutum, shi ne suke irin wannan katafariyar batsar. To amma kuma daɗa su can ba za ka ce ɓera ba, sai dai ka ce ashar kuma ta Kano kusu.
Gabashin Kano haka, kamar gabashin Kano ƙauyuka haka dattawa zaka ji in ma zagi mutum za a ce kazan dan kazan, yawwa, ka gani ko? Kusu su kuma a can, amma su kuma a Sokoto sai ka ce kusu lalo bera kenan. Su kuma a can shine kai a can in ka faɗa sai an kalle ka wannan man daga ina yake, ba musulmi kila ma su ce ba musulmi, tunda su yanzu ka zama anne, an gani anne, wannan anne ne ko? To kaga bambancin language na sawa ta nan za mu gane da ita kanta kana, ka gani ko? Da kuma wancan da aka ce mana ka ɗora harshenka akan adab, ka ɗora in ka je Sokoto, in kai ba Sokoto ne, in ka zo Kano sai ka ɗora harshenka a adabin Kano, a bishiyoyin kaza ko da sauransu. In a Kano kake, in ka je Zaria, in za ka faɗi tushen bishiya ko kaza kaza, sai ka ɗora harshenka a adabin Zaria. To shine abin da ake nufi, harshenka duk inda ka je ka san adabin yan garin. Ka san ana cewa adabin Hausa, adabin Larabci, adabin Turanci, adabin waye. To akwai adabin Fulani, akwai adabin Kanawa, akwai adabin Haɗejawa. Duk wannan yaran da ke ji akwai wasu nau'in abubuwa da mu a nan mun faɗa lahiya lau. Yanzu misali in mun koma Zaria ɗin, kaman yanzu wancan bawan Allah da muke zaune, ba ga babansa ba, suna tare. In babansa ya faɗi abin da ba haka ba ne, ce baba ƙarya ne, ƙarya kake. A Zaria kuma lahiya lau ba wani abu. Ka gani? Baba ƙarya kake. Ƙaramin kuma ko malami ne zaka ce masa ƙarya ne, su ba matsala. Amma a Kano ya ka gani?
Na ai raini ne.
Ni ne nake ma ƙarya ko yayanka ne ya faɗa ma abin ka ce ƙarya ne, ba yayanka ya zo gida ya ce wani yayi kaza lokaci da aka yi kaza a waje, ce ƙarya ne ko? To yanzu nan uba ne zai shigo ya ce an baiwa nan ₦10 a waje saboda bai so ba, ya ce ƙarya kake baba, kuma ta zauna ba wani, ita ba ta ce yayi abin da ba daidai ba, shi ma bai ɗauka yayi abin da ba daidai ba. To kaga adabin. To yanzu in ka je da ƴaƴanka ka koma Zariya da zama, ɗanka ya je yawo ya dawo, kai magana ya ce maka ƙarya kake, yanzu me za a yi masa? Ƙwallo za ka shiga da shi? A'a, ai an zo adabin da ƙarya, faɗa ƙarya ba matsala ba ne. Urfi ne, ka gani? To shine adab. To kaga irin wayannan abubuwan su ma sai mun auna da su. Ta iya ba Sakwace ya zo nan, in ya furta magana kar ka ce, ko kuma malamin ba Sakwace kana sauraron yana wa'azi, sai ka ji ya faɗi wani abu ya dankara wata kalma a garin ku wanda sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To ba za ka zage shi ko ka gutsuro wajen ka sa a media ka ce duk malaman Sakwatawa maguzawa ne, kunji kunji, sai ka gutsuro daidai wajen sai ka sa a media. Kuma kila bakanan da bai yawo bai san wannan adabin ba, sai ya ɗauka wannan malamin ɗan iska ne. Ko ba nan na ba mu labari wani basakwace da muka je Karbala da shi, bawan Allah mai baƙin rawani ne, ya gama mana jawabi na Ashura, an yi kuka na Imamu Husaini, an taso kawai na fitowa waje kunna da gane zago wani basakwace da muka je da shi ya ce kai wanga malama ashe ɗan iska na, ashe duk ɗumin banza na yi mana kada kuka ce mina na ce sigari ta hannun na yi wala a gani ko? To shi na matan ya fara ganowa, ya dawo yake cewa ah, ashe waɗanga sistoci karo yana ce akai, ya nuna mana su ga sai a zazzano ko ce ta kunna taba tana sha, ga hijabi kuma sun kuf, amma sun kunna taba suna sha. Sai ce ashe duka ruwa yana matan ga, ya ce mina na muka ce me yake ce kaga sigari ta suka sha. Shine sai wani ya nuna mace to ai kaga shi kansa ma sai din da ya mana jawabi ga ya shi ma da tasa a hannu, ce ka ce ɗin manza kawai kai. To ka gani, kaga a urbinsa ba abun ƙwarai ba, amma su a urbin su kamar kai ne an gama zaman makoki, an zo ana tattauna, kaga an aje ko dabino ko goro, ana balla ana ci lafiya lau. A yankin Nijar ɗin an ba mu labarin akwai yankin da sukan raba sigari wajen abin nan ɗin ɗaurin aure, kamar yadda muke raba goro a nan, za a raba lafiya lau, su urfin su haka yake su can. To kaga irin wannan shi ma abin mutum yayi taka tsantsan nan, bai kowane abu ne daga kaji an yi sai ka ce za ka fassara mutum ko ka hukunta shi daga bai. Farko za ka fara tambaya wannan ɗan ina ne, daga wannan yanki yake, me ma'ana. In ma kana da chatin yan garin yan yankin ku, kana iya tura bishiya ka ce tushen wannan mu a wajen muna ce mata kaza, a garin ku me kuke cewa? Sai ya ce mu kuma sunansa kaza. Ya ce okay, to ai wani malami na ji ya faɗa ko baka ba. To shine saboda haka ɗora harshe akan adabi kaga shi ma ba ƙaramin aiki bai. Wa ijmamuhu ila al-mawdu'il haja, Da kuma tattare shi, tattare maganganun harshenka zuwa maudu'il haja, gunda ake da buƙata. An lura? Gunda ake da buƙata a yi magana ta. Yanzu misali in ka zo za ka faɗi wata kalma ta yanzu, kamar misali na ba mu misali wata rana farkon waƙiya a bace ko Malam Alkanawi sun hau mota da wani ɗan uwa ɗan caji za su je Zaria. Ana farin ɗin farkon ma fahimtar ita harkar maza ba shi a nema salawat ma sai cikin yan uwa. Ana hawa mota ana daidai fita fula over sai ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu, kai sai ba nan kana fa mota, yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Yayi Allah shi kadai, Allahumma salli ala Muhammad wa shi kadai. Ya gama salatin sa, malam Kano yana gaba, shi kuma yana baya fa. Ya gama salatin sa shi kadai, sai ya ce da malam Kano, akar makalla a cike mana da addu'a. Malam Kano ya daga hannu ya ce Allah ka raba mu da rashin sani ya kamata. Ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.
Kenan ka rabu da
Ka san malam Kano da raddi cikin sauƙi. Ya ce Allah ka raba mu da rashin sani ya kamata. Ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin.
Ya ƙara nuna shi. Yawwa, eh, ya ƙara nuna shi.
Ka gani ana waƙi a baje fa. Amma ka gani ya zo ya ranga da salawar kuma gashi ga malam Kano Kano gaba ɗaya. Ko kaga in yanzu ne ma kila kuma wai mai tsaro ne ai. Ko gaga gad ne yanzu ya firgita jama'a gaba ɗaya a motar ma gaba ɗaya. Mafi sauƙi a ce su sauka. Tun da shi a ne su malam Kano ya ce Allah ka raba mu da rashin sani ya kamata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Ya sha ma addu'a aka tafi kenan. To ka gani to shine ijmamul lisan illa li mawdi'il haja. Ka riƙe harshenka, kama yawaita riƙe shi harshenka in ba a gurin buƙatu ko da alherin ne, kana da yawaita alheran ma sai gun da ake da buƙatuwar ayi. Wa manfa'at dini wa duniya, kuma za ta amfanar da addini, ta amfanar da duniyar mu. Yanzu in cikin yan uwa ne gaba ɗaya ko mota gaba ɗaya da direban da yan uwan gaba ɗaya yan harka ne ko ana sai ta hanya dan an yi sanar wani abu ne sai ku yi kayan ku lafiya lau. An yi yan makarantar fodiya da sauran da ana haka ai. Amma ku bi kawai da kai sai wakilin yan uwa na Kano kun cika bos kuma kana baya ka ranga wai inna Allaha wa mala'ikatahu kuma ana cikin waƙiya kuma ka ce akar makalla wai sai ya nuna dai ai da sai ya yi shiru ko ko amma ya ce wa akar makalla a rufe mata da yanzu ne ma sai mu zarge shi mu ce anya wannan inda yanzu ne sai mu zarge shi ma ko ya ce akar makalla a rufe mana da addu'a.
Yawwa, shi kaɗai ba.
Ya ce Allah ka raba mu da rashin sani ya kamata. Subhana rabbika rabbil izzati amma to kaga irin wannan ke abin da yake gudana. To wannan ma'aunin kaga sai mun tsaya da gaske za mu gane ya zamo abin da za mu yi sai a maudu'il haja za mu furta maganar mu. Kuma wal manfa'a ya zama yana da amfani da dini ga addini wa duniya da duniya. Yanzu an ce mutanen ba abin da za su fahimta da ka zo ka kwaran kwatsa musu salawat ba su santa ba, ba su san ma me ake ba, illa ka ƙara masa tsaurin gaba da abin da yake faruwa. Ka gani? Wa ifa'uhu da kuma kame shi harshen naka anil fudul shani'a, daga fudul shani'a. Fudul shani'a akwai inda ake cewa inna shani'a ka huwal yawwa mai zagin ka ko mai maka izgili. To fuduli maganganu na banza, fuduli kuma su ma su zama shani'a. Fuduli ne kuma shani'a. Misali abin da ake cewa da fuduli malamai suna mana kwatance kamar wasan jika da kaka. Ko mutum ya ga tsohuwa kakarsa ya ce mata amarya ta haya rinka rungu mota. Amarya ta ita kuma tana ce ango gaske ne amarya ta ce? Gaske ne angonta ne? To fuduli kenan, magana da ba haka take ba. Ko shi kaka ya ga, ko musamman kuma mafi shani'a kane gandare da shi ta bakin ya sunan sama bosho gandar gandar kanan kawai sai ya zo ya ce da matar kawai amarya ta haika mata runguma kuma kana wajen. To kaga shine fuduli shani'i ma wannan. Wai wasan kanan miji da matar yaya. An lura? Kaga wancan ai shi tsoho ne ma kila ba za a kaddara komai ba ko duk da shi din ma bai dace ba. To wannan yafi shine ma fuduli shani'i. Gandare da mutum sai ya zo kuma wani ma ga an ɗore da haka yana ma da mata da iyalai da komai, amma duk da haka dai matan yayinsa duk matansa ne. Ka ji ka ce dan akuya duk inda ya kaɗa. To wannan maguzanci ne, sai mun dage ya zama ko da ke ai mu daman alhamdulillah ko ba mi duk mai hankali zai da wannan. Kaga ba za ka yi wa matan yayinka irin wannan abun ba.
Ba za ka je haka kawai ka ga matar yayanka wayo matata, in ma ita bata ɗauka ba tana da tasirin maguzanci a ranta. In ta ganka tana ma irin wannan wasan, ka gwada mata kai duk wannan ba gaban ka yake ba. Fuduli ne. To kaga akwai shani'i irin wannan, akwai kuma fuduli wanda kawai fuduli ne, maganganu ne haka, wasan Fulani da bare bari, wasan Bahaɗeje da Bakatsine, Bakano da Bazazzagi, wane ne da wane ne, ko baka lura ba? Duk wannan su ma sunansa fudulai, tunda maganganu ne ake faɗa wanda ba haka yake ba. Kaji an ce Bakano ba a baka menene, Bazazzagi ba a baka amanan mata, Bakano shi ko menene ake ce masa, kuɗi ko da sauransu dai wasu abubuwa. To wannan makofin sigara in kun haɗu, salamu alaikum, alaikum salam, sai a rubuta muku lada, ko sai ka ci gaba da salatin annabi ka maimakon a tsaya ana maganganun abin da ba haka ba, fuzulin magana. Ko an ce wani ɗan Borno da wani Bafulatani sun taso ko daga yankin Adamawa nan ne, suna tafiya lokacin Boko Haram tana tashe. To an taho shine ɗan Fulani ke ta zolayan ɗan Barnan ne, ko ɗan Barnan ne yake zolayan Bafulatani, Allah na manta dai. Ina jin dai tunda lokacin Boko Haram ne, lokacin ba isho ɗin Fulani ba ne na bare bare, ina jin ɗan Fulani ne ya takura babbar bare, shi kuma ya shiru. Sai da aka zo wajen sojoji suna cikin ɗin yan Boko Haram, ya ce gata na wai shi ya Boko Haram ne shi, ga ya uwar shi nan Bafulatani. Sojoji suka cakumo su, aka fito da su, aka fara ɗirka. Fulani yana ta ɗan Fulani ya fara ihu yana wal, ya ce kana take ƴan uwata ce, mu yan Boko Haramun ne. Sai da yan motar da ce kai muna nan muka ba su ba za a ce, suka ce suna dariya, suka tsaye da sojan da yake riƙa ce sai labai bari mu ma bayanin me yake ba ce ya kai, ya ce wannan Bafulatani ne tunda muka taso ya takura ba barbaran nan. Ashe gum ɗin da ya so yake in ya zo ne ya haɗa masa wannan tagin. Ce amma Allah abin da ya faɗa ba haka ba ne ba, duk yan garinmu ne, kaji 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 kawai dai gumamar da Bafulatinin yayi shine shi kuma ya zaɓi.
Ya rama ta ran.
To kaga fuduli da fuduli kenan, an ci bugu ko duk kuma duk abin da ba haka ba.
Mm. Mm.
To irin wa'annan abubuwan duk haƙƙin harshen ka ne kakkai da shi. An lura? To shine sai me ifa'uhu ko anil fudul shine alqalilul fa'ida, wanda take da ƙarancin fa'ida. Me fa'ida in kaga dattijo ya ce da wata yarinya tana wucewa ya ce matata, me fa'ida da ta fita a ciki? Ka gane jikarsa ce, iyakacin ta kenan. Daga an wuce nan an shikenan an gama. Ka gani? Amma ya abokinka ne saurayinka, abokinka ne saurayi, ka san baka san wata rana da aka yi bikinsa ba. Sai wata mata ta wuce ta sha wajen baki da sauransu, sai ya ce mata amaryata, matata, ko kila ya ce ma ba ni mukullin ɗakin da ana haka kan ki dawo, kuma ta bashi mukullin. Ana haka magudancin inda ya ƙarfi da kana iya dawowa daga gona ka tadda kanan ka sarba ɗaiɗai ta bakin bosho akan gadon matar ka kwance, ita kuma kila tana ƙaramin gado, suna ta baccin rana. Ya ka gani wannan fudulin aiki da magana ma gaba ɗaya aka ko me ya jawo wannan? Wannan abin da suke furta na cewa matarsa ce, kuma ya ɗauka haka kuma iyayen kuma a gida duk ba su ɗauki wani ai matan wansa ce, akwai wasa tsakaninsu, haka ake. To wannan duk fuduli ne, wannan duk bai dace ba. Ka gani ko? Kar ma ka yadda ka rinka cewa da matar yayanka matarka. A'a, zai zama to kar mu ce haramun ne a ce mun yi me yake da suna, mun yanke hukunci ko mun yi ijtihadi ko, amma tunda Allah ya ce mana wala taqrabu zina ko, to kaga sai ya zamo akwai aya kenan ko, da kuma sauran wasu abubuwa da manzo Allah yake cewa kada mutum a hadisi mace baliga da namiji su keɓanta a wani guri inda ba kowa sai su ko, to bale a basa a gida su kadai, a gidan ma kuma sun ma shiga ɗaki, duk wannan wasan ƙanin miji da shi ma kuma in ya dawo ba zai damu ba, ƙila shi ma haka yau matan yayansa. To kaga an samu matsala ko? Yawwa, to wannan duk ana an ba mu ne saboda mu kiyaye, kuma ina kwatanta mana da su ne don mu gane abin da ake nufi. To shi yake cewa alqalilatul fa'ida, mai ƙarancin fa'ida, allati la yu'manu dararuha, wadda ba za a iya aminta daga cutar wata ba. Yawwa, allati la yu'manu dararuha, cutar ta ba a da tabbas akan cutar wata. To ka zo ka tada mutum a kwance a ɗaki da shi da matarka, ma yana ƙaramin gado ne tana babban gado, ai akwai matsala, baka da tabbas.
To shine duk wannan fudulin magana ita ta jawo. To saboda haka sai ya zamo a kiyaye. Ita mace in ta je tana budurwar ta, miji yana cewa, Hausa ma suna cewa wai ba haka aka so ba, kanan miji ya fi miji kyau. To aka yi wasa ya fi ka wanka fa, ya fi ka gyara jiki, ka san matasa ga turare kala kala yana tsawa, tana jin ƙanshi ko sai ta ji kawai gara ma baka nan saboda ya fi ka ƙanshi. Ko ka tafi Lagos neman kuɗi, shi kuma yana nan gida, duti da kuke, in ka tafi shi yana gida, in ka dawo shi kuma ya tafi. Bai da mata amma ga matarka yana kiranta da sunan matarsa, kuma duk wani abu da kake a wajen zai shiga ya yi. Ya ka gani?
Akwai matsala.
In ta gana ma tana iya cewa ana ba ta tsoro da dare ba ta iya kwana ba. Ina ma ne yake?
Ƙanin mijina zai taya ni kwana.
Yawwa, je ka taya ta kwana. Duk wannan la yu'minu dararu a wannan irin abubuwan, duk wannan maguzanci ne da ake kuma al'umma ta sani. Ma qillati a'idatu ha allura, ka guji kanka daga irin waɗannan abubuwan in ma kana yi. Kuma ma qillati a'idatuha, wa an ce mana ta'awiduhu alkhair, ka saba harshen ka alheri. To in ma mutum yana yi ya karanta faɗa ɗin, in ma kaka kake ga wata ko kai mijin kanan matarka ne, kila in baka faɗa ba a gari a ce a garin ku, ka san wata al'ada in ta tsauri sai a mai daidai kamar addini, in ma baka yi sai a ɗauka kai wannan wani a tun da ya fara shi a nan kuma shi duk wani abu in kai masa nan duk kafirai yake kallon mu ko. To haka za ka gani suna abin nan. To irin wa'annan abubuwan sai ya zama ka dage kana rage wa kanka illati ta'widiha, kana rage, kana rage, kana rage, kana rage. Akwai abubuwan da sai a hankali, tunda mun ga matakan da manzo Allah ya ɗauka wa mashayan giya a lokacin sa, har aka ce la taqrabu salata wa antum sukara. In an bugu a daina sallah sai an dan wartsake tukun an gane fari da baki sai a sallah. Kaga ashe an wasu dole an daga musu kafa saboda sun riga ta zama musu jiki. To ita ma al'adar a kowanne kamar yadda nake faɗi, abubuwan da ƙabilu suke zuwa su yi a gaban su sai da maulidi, kowa ya taka rawa irin gidan su ko kaga irin wa'annan abubuwan al'ada ce ba da za a raba su da su. Amma zuwa da suke nan suna yi kuma a tashi a yi jawabai, abin da aka yi a wajen da bai dace ba in aka yi jawabi a kansa aka ce kaman kaza da kaza da kaza shine bai dace, kila ba za a kawo shi a mawdu'in su ba. Kawai magana jawabi ake yi, al'umma ta saba da kaza, to kaza da kaza bai dace da musulunci ba, kaza da in suka ji su wani yan kabila ce okay, amma aka yi sai da ƙyale mai ce to ai kaga reno ne ake yi. An lura yanzu ya halarta a rinka fitsari a zaune ko a baya da sauransu, amma uwa tana jin ɗanta ya mata daɗi ma ta ji ta haƙura ta daɗe da shi yana yi. Amma akwai wani level ɗin da ya kai in ka ji ana mari pau ka ƙare min fitsari ka ji, kaga ya kawo lokacin da ya kamata a yi masa horo kenan ko. Amma ba duk tun yana ɗan yaron ake fara duka ba, a'a sai ya kai wani level da an san cewa eh yanzu kuma ya kamata a ce an ana shi fitsari. Tun ana nuna masa fitsari shi je ka hofo. Wani yaron ya saba da fitsari a ko unguwa ka je da shi baya fitsari sai an dawo gida. Mun yi irin wannan yaron a gida, ina ga Haidar ne, duk tsaurin unguwar da za a je da shi ba zai ba haya ba, ba zai yi wani kuma fo na wani dan ne ma aka ara masa ba zai ba, sai ya dawo gida a nasa. Sannan to kaga sabo kenan, in mutum ya saba sai ga ana samun irin wannan. In yaro ya saba da abu to a hankali a hankali ake wa yaro tarbiya. Muna da malam turin gidanmu da muka samu wannan muke ce masa turi, shi kuma nasa al'adar inda aka ce sunanka Muhammadu, inda ya ce sunanka ne Muhammadu ta abin nan menene alaika salatullah, ko Muhammad zai gida ya Muhammad alaika salatullah, ko ke kawai ya ɗauka duk wani Muhammadu kawai salamun alaihi ko alaika salatullah. Kaga to kaga ta'ayidi ne, sabo ne. To irin wayannan abubuwan bari mu wuce gaba mu karasa. Qillati aidatuha, ƙarancin kokkomawa irin wayannan abubuwan. In ana yi mutum sai ya zama ya daina. In ka saba ba sakwace kake kana gaya bishiya irin wannan sunayen, sai a hankali sai ka rinka ragewa. In tunda ka dawo Kano yanzu da zama ko sai ka fahimci yaya Kanawa suke kiran gindin bishiya ko in ba zazzagi ne kai ko kana Kano ka koma Zazzau, to in ka je sai ka ji tushen bishiya ake cewa ba a ce haka ko, to kai ma sai ka dage qillatu aidatu kaka dinga yawan faɗa kuma saboda kai ba Kano ne sai ka dinga yi suna ce a'udhu billahi su kana nan ba su da hankali. A kai ma sai ka dage ka sabar da harshen ka ya zama irin yanda zage zage su ka gani ko. Wa yu'addu shahidul wa yu'addu Shahidul aqali. Haka ne? Haka yasa a nan? Wani musafin na ga wannan yakan sa mata ba'ad shahidul aqali. Ba'adu kai ma yasa? Baya sa? A ai da iri ɗaya ne wannan ko? Okay, eh, akwai wata da na ga yake sa ba'adu. Wa yu'iddu shahidul aqali, sai a shi a lissafa mutum a cikin ma'abuta hankali. Shahidul aqali kamar da ake ce mana faman shahida minkum shahara fal yasmu. In kaga mutum yana azumin Ramadana to ya zo, ko kaje yana ramuwa azumin Ramadana ya tadda shi yana lafiyayye mai hankali da sauransu. Akwai waɗanda ɗan Ramadana ya riga ya wuce ko suna wani hali ba zai zama sun rama ba. Bari mu daina shiga ɓangaren masu fiƙihu tunda ba fiƙihu muke ba ko irin misali. To shahidul aqali dai wannan abin da zai yi in mutum ya za a gane cewa wannan ya yi hankali ko hankali zai ɗauki abin da ka faɗa. Wadda dalilu alaihi kuma mai nuni akan cewa eh akwai hankali. Kaga in ka ɗauki wannan matakin da zai lissafa matakan rayuwarka za a lissafa shi da shahidul aqali. Ka gani? Wa tazayyunul aqil kuma bi aqalihi, kwalliyar mai hankali da hankalinsa shine husnul siratihi fi lisanihi, kyakkyawan tarihinsa. In an zo ta fagen magana ba za a taɓa kawo magana cewa ya ce kaza ba. To wannan yana kwalliya da harshe, yana kwalliya da a hankalinsa. Ka gane? In mutum yana da hankali to hankalinka a furucin harshenka ya alamta hankalinka. Wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Babu ƙarfi, ma'ana ba za mu iya haka ba in ba Allah maɗaukakin sarki al'ali maɗaukaki al'azim mai girma ba. Ma'ana ba mu da damar da za mu iya mai da kanmu haka. Wannan abubuwan da aka kawo, mu gyara kanmu, mu gyaru, Allah ne zai taimake mu, shine zai iya gyara. Muna neman taimako a gare shi ya gyara mu. An lura? To ga san mu shiga ko mu bashi, tunda lugogin na ga suna da lugar tana da buƙatar mutum sai ya kai komo a kanta. Muna iya yada zango a kanta ko kuwa sai ya zama tunda dama yau muna da magana akan wafatin Sayyidi Abi Talib. A gani ko? Na'am. Ruwaya to shikenan bari yanzu muna iya da zango anan? To alhamdulillah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To masha.